An kashe maciji ba a sare kan ba. A inda ake amfani da wannan karin magana, kan iya yiwuwa a cikin wani yanayi ne wanda aka riski wata matsala ko kuma wata damuwa da ba a tsaya an bi kadin wannan matsalar ko damuwar daki-daki, an warware dukkan cukuɗi-murɗa ko cakuɗeɗeniyar da ke cikin wannan matsalar ba. Wato an warware matsalar a taƙaice ba tare da an kammala warware dukkan abubuwan da ke da ɗaure kai a ciki ba. Kenan kamar a ce a cikin matsaloli guda 10 an warware guda tara, to guda ɗayan da ta rage da ba a warware ta ba tana iya haifar da mummunar abin da zai iya kasancewa kamar an yi ba a yi ne ba. Saboda kawai wancan matsalar da guda ɗayan da ba a warware ta ba tana iya haifar da tashin-tashinan da kamar a baya aikin banza kawai aka yi. Misali, kamar a ce gobara ce ta kama gida, to sai aka zo aka kashe wutar, to amma sai aka bar wani ɓurɓushin wuta a kusa da wani wurin da akwai iskar gas ko kuma man fetur ko dai wani abin da idan ba a ɗauki matakin gaggawa ba, ko kuma idan ba a kenan ba a kashe wutar gaba ɗaya ba, tana iya ruruwa aiki ya dawo ɗanye, wato wutar ta sake tashi ta idda ɓarna ko ta yi ɓarnar da a baya ma hakan bai faru ba, wato ta yi ɓarnar da ta fi ta farko. To kun ga gaba ɗaya an zai iya yiwuwa a hakan an kashe macijin kuma an sare kan. Sa'annan kuma zai iya tabbatar da cewa a baya wanda ya aikata laifi tun a wannan lokacin ana iya mai tara ko kuma a hukunta shi. Yana iya yiwuwa ya kasance tsakanin wasu ‘yan uwa ne ko kuma abokai suka samu wata matsala ta faru tsakaninsu. Wannan matsalar ta haifar da mummunan tashin hankali a tsakaninsu. Idan aka zo batun sulhu, za a gano waɗanda ke da matsalolin, abin da ya haifar da wannan matsalar ko damuwar ko rashin zaman lafiya a tsakaninsu ɗin. Idan aka ji ba'asin kowanne daga cikinsu, sannan za a nemo hanyar da za a sulhunta su. Idan aka samu wannan sulhun, sannan za a ji iya laifin da kowanne ya yi da kuma irin matakin da ya kamata a ɗauka a kai na hukunta shi, da kuma ɗaukan matakan kare sake faruwan irin waɗannan abubuwan a tsakaninsu, tare da kafa sharuɗa gindayayyu ta yadda hakan ba zai sake faruwa ba, da tabbatar da cewa duk wanda hakan ya sake faruwa daga gare shi, wato shi ne sanadiyyar da aka sake samun tashin-tashina tsakaninsu, ga hukuncin da za a mai. To idan hakan bai faru ba, aka warware matsalar ba tare da gindaya sharuɗa masu ƙarfi na tabbatar da cewa lallai duk wanda ya sake kawo sanadiyyar da aka samu tashin hankali, to za a ɗauki ƙwaƙƙwaran matakin ladabtarwa a kan shi ba. Idan har in ba a yi haka ba, to lallai zai zo daidai da abin da ake gani cewa an kashe maciji ba a sare kai ba. To amma idan aka ɗauki hakan, aka tabbatar da cewa an ɗauki ƙwararan matakai, to zai kasance lallai an kashe maciji kuma an sare kanshi. Kenan a taƙaice, an kashe maciji ba a sare kai ba, kamar yadda bayani ya gabata, na nuni ne ga cewa an ɗauki ƙwararan matakai na warware dukkan matsaloli da kuma gindaya waɗansu sharuɗɗan da za su kange faruwar waɗansu matsalolin kamar yadda suka kasance a baya, tare da tabbatar da cewa idan har in hakan ya sake faruwa, to ga hukunci ko mataki da za a ɗauka mai tsauri a kan wannan wanda ya aikata wannan abin. A taƙaice kenan, ba wata fitina da za ta sake tasowa saɓanin yadda aka tsara ko aka sharɗanta ko kuma aka ƙulla wannan sharaɗi ko yarjejeniya. A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗu a darasi na gaba, da fatar za a yi liking, sharing da kuma subscribing. A huta lafiya.